Kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci na gabatar muku da labaranmu na sashen Hausa na daren yau. Da farko muson bayyana muku da cewar hukumomin Nijar a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Koli mai kula da ceton ƙasa, wato CNSP, sun yanke hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Hukumomin na Nijar sun zargi takwarorinsu na ƙasar Benin ne da saba ma alkawuran da suka ɗauka a cikin wata yarjejeniya. Wannan ya biyo bayan sanarwar da kakakin CNSP ya fitar wato a jiya. Ga fasarar abokin aikinmu Baro Arzika.
A cikin wannan sanarwa, kakakin Majalisar Koli ta CNSP Colonel Major Ahmadu Abdulrahman ya soma ne da cewa akwai daɗaɗɗiyar hulɗa ta iyaye da kakanni tsakanin al'ummar Nijar da al'ummar ƙasar Benin. Hasali ma wannan daɗaɗɗiyar hulɗa ce ta kai ƙasashen biyu ƙulla yarjejeniya ta fannin tsaro tsakanin su. Sai dai ganin halin da ƙasar Nijar ta shiga a baya-bayan nan ta fannin tsaro, siyasa da kuma tattalin arziki, ƙasar ta Benin na yunkurin kawo ma ƙasar ta Nijar hari maimakon ta taya ta jimami ko kuma ta mara mata baya. Hukumomin na Nijar sun gayi haka ne saboda suna da tabbacin gwamnatin ƙasar ta Benin ta ba da izinin jibge sojojin haya da makaman yaƙi a cikin ƙasarsu da zumar kai ma ƙasar Nijar hari bisa umarnin ƙasar Faransa tare da haɗin gwiwar wasu ƙasashe mambobin ƙungiyar CEDEAO, duk da yarjejeniyar da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu ta fannin tsaro. To bayan hukumomin na Nijar sun sha gargaɗin takwarorinsu na Benin ne sau da yawa cewa su kiyaye su mutunta yarjejeniyar da ke tsakaninsu, a yau hukumomin ƙasar ta Nijar suka ɗau matakin soke wannan yarjejeniya ta ranar 11 ga watan Yuli na shekara ta 2022 kamar yadda dokoki da ƙa'idodinta suka tanada.
Haka kuma mu bayyana muku da cewar wasu motocin dakon kayayyaki ne 265 suka samu shigowa ƙasar ta Nijar daga ƙasar Burkina Faso a ƙoƙarin da hukumomin Nijar ke yi na samar da kayayyakin masarufi. A jiya wato ministan kasuwanci tare da wata muhimmiyar tawaga da ke rufa masa baya, wato Saidu Asman, ya kai wata ziyara a ma'aikatar gidan duwan ta nan Yamai domin jin halin da ake ciki. Baro Arzika ya ƙara mana bayani.
Isowar waɗannan motocin dakon kayan 265 shaƙe da kayayyakin abinci da suka biyo ƙasar Burkina Faso na tabbatar da cewa hukumomin mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani na tsaye-tsayen daka kan cika alƙawalin da suka ɗauka na samar da kayayyakin masarufi ga 'yan ƙasa, duk da haramtaccen takunkumin da ƙungiyar CEDEAO ta sama ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Jami'an tsaron ƙasashen na Nijar da Burkina Faso ne suka yoma ayarin motocin rakiya tun daga ƙasar ta Burkina Faso har zuwa Yamai. Domin tabbatar da isowar motocin ne ministan kasuwanci Saidu Asuman ya yi tattaki har ofishin gidan duwan a ranar jiya da maraice, inda ya taras da jami'an na gidan duwan ƙarƙashin jagorancin daraktan ma'aikatar gidan duwan reshen jihohin Yamai da Tilaberi Adamu Abdu Zarumai kan aiki tukuru, domin dukkan motocin ba tare da ɓata lokaci ba an duba takardunsu a tsanake kuma an samu su hannu. Abin da ya yi saura sai su je su sauke lodi domin 'yan ƙasa su wadata da kayayyakin masarufin. Ministan kasuwancin Saidu Asuman ya yaba ma jami'an gidan duwan ɗin game da kishin ƙasan da suka nuna, sannan ya yi farin ciki da haɗin kai da goyon bayan da hukumomin ƙasar ta Burkina Faso suka ba takwarorinsu na Nijar cewa su riƙa amfani da hanyar ta Burkina maimakon hanya mai fitowa daga ƙasar Benin. Minista Saidu Asuman ya yi kira ga 'yan kasuwa manya da ƙanana su ma daga nasu ɓangare su ba da gudunmuwarsu ta hanyar yima 'yan ƙasa sassauci ga farashin kayayyaki. Tun dai da ƙungiyar ta yawo ta sama Nijar takunkumi na rufe iyakokinta da sauran ƙasashe makwabta, karo na uku kenan da ɗaruruwan motoci shaƙe da kayayyakin abinci ke shigowa ƙasar ta Nijar fitowa daga ƙasar Burkina Faso, inda sojojin ƙasashen biyu ke yo musu rakiya har zuwa Yamai. Hakan ya samu ne bisa haɗin kai da goyon bayan da hukumomin mulkin na Nijar ƙarƙashin jagorancin Majalisar Koli ta CNSP suka samu daga takwarorinsu na ƙasashen Burkina Faso da Mali, waɗanda suka lashe takobin ba za su yi ladabi da biyayya ba ga takunkumin na ƙungiyar CEDEAO.
Daga nashi waje, ministan kiwon lafiya ya jagoranci sabgar ba da jini kyauta da ƙungiyar mata masu kishin ƙasa da fafutukar wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankali suka kira a yau Laraba a Palais du 29 Juillet da ke a nan babban birnin Yamai. Bizu Abubakar ya ƙara mana bayani.
Mako ɗaya ne aka keɓe su kutum domin gudanar da wannan aiki na tawahi saboda ba da jini kyauta fi sabilillahi ga mabukata. Bisa ga wani muhimmin tsari da ƙungiyar matan Nijar masu kishin ƙasa da fafatakar wanzar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan suka yi kira a yau ɗin nan Laraba. Jama'a da dama suka karɓi wannan kira a nan babban birnin Yamai a zauren wasannin motsa jiki na Palais du Benafije. Ɗaya daga cikin jagoran waɗannan matan ta yi mana ƙarin bayani akan dalilansu na wannan yunkuri na ba da gudunmuwar jini ga asibitocin ƙasar nan baki ɗaya.
Rigakafi ya yi magani, tunda kullum suna karatun za su kawo mana hari. To shine yasa mu mata, tunda ana yaƙi wake wahala, mata suke wahala. Saboda ke mace za a kashe mijinki, za a kashe ƙaninki, za a kashe ɗanki, duka dai wanda zai ji ciwo a cikin harkar yaƙi, mace ce take wahala. To haka nan ne shi yasa muka ce rigakafi ya yi magani, muka zo muka yi wannan taron, muka yi organizan ba da jini har tsawon sati. Saboda Allah ya kiyaye, ko da sun kawo mana hari, a ce an ɗauki mataki, matakin da yake ba da wahala jini ne. Magani ana samun shi, magani ana iya siyan shi, jini ba iya siye. To shine muka yi nazari, wannan abin da ba a iya siye, mu mata muka gamu da kwanmu da kwalkwatanmu, muka zo muka yi lansan wannan activity ta yau ta ba da jini.
Wannan sabga dai mai taken kowane marashi lafiya ya samu jikar jini guda uku, sannan kowane jami'in tsaron da ya jikita shi ma a bashi jikar jini guda uku. Ta gudana ne a ƙarƙashin jagorancin ministan kiwon lahiyar al'umma, Kanal Manjo Garba Hakimi, wanda a cikin jawabinsa ya ƙara shinshina ma waɗannan ɗiya mata na Nijar da suka bullo da wannan kyakkyawar fasaha ta ba da taimakon jini fi sabilillahi a daidai wannan lokaci da ake matuƙar buƙatarsa.
To madalla, masu kallonmu da sauraronmu, mu bayyana muku da cewar ministan da ke kula da albarkatun noma da kiwo, Minista Alhaji Muhammad Usman, a yau ɗin nan ne tare da kusoshin ma'aikata da ofishin ministan ke ma jagoranci ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce, inda ziyarar shi ta farko ta kai shi a ofishin Onaha, inda ya gana da shugabannin wannan ofishi wanda suka yi masa bayani dalla-dalla dangane da yadda suke gudanar da ayyukansu da irin matsalolin da suke fuskanta. Kafin tawagar minista ta kasance a ofishin INRAN da ke Indunga. Nan ma minista tare da tawagarsa sun saurari shugabannin wannan ofishi na INRAN, inda suka yi masa bayani dalla-dalla dangane da wato irin matsalolin da wannan ofishi ke fuskanta da kuma halin da ma'aikata ke gudanar da ayyukansu. Mu bayyana muku da cewar dangane da rana da aka keɓe a duk faɗin ƙasar nan domin fusa'ar ƙirƙire-ƙirƙire, minista da ke kula da al'amuran kasuwanci ya gabatar da wani jawabi kamar yadda za ku gani cikin fasarar Bizu Abubakar.
Wannan rana ta Afirka domin kiyaye haƙƙin masu fasahar ƙirƙira an tsaida ta ne tun a shekara ta 1999 a sakamakon taron kolin shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar Tarayyar Afirka domin girka tsari da tacce na bunƙasa fasahohin ƙirƙire-ƙirƙiren kayayyaki daban-daban tare da kare haƙƙoƙin masu fasahar ƙirƙira ta yadda za su iya su ci moriyar aikinsu a cikin sauƙi. A cikin jawabinsa na raya wannan rana, ministan kasuwanci da kuma arzikin masarrafu Saidu Asman ya ce wannan sabga ta bana ta zo daidai da waɗansu sabgogi guda biyu da suka wakana da kuma ake ci gaba da gudanarwa a yanzu haka, waɗanda suka ƙara ƙaimin wannan tahiya, kama daga karo na tara na kasuwar baje kolin fasahar ƙirƙira da kuma kayayyakin sarrafe-sarrafe na kamfanoni masu tasowa a Afirka, sabgar da ta gudana a ranakun 24 zuwa 26 ga watan Yulin da ya gabata a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire, inda Niger ta samu wata karramawa ta musamman tare da wani tukwici na kimanin miliyan 4 na tsabar kuɗin sefa waɗanda Dokta Lawal Mamman Kaso ya lashe a sakamakon baje kolin da aka yi.
Sannan kuma akwai babbar sabgar karramawa ta ba da galar awards da ke ci gaba da gudana a yanzu haka daga ranar yau ɗin nan 13 zuwa 15 ga wannan wata da muke cikin na Satumba a birnin Lome na ƙasar Togo. Ministan ya ce waɗannan sabgogi guda biyu sun ƙara tabbatar da muhimmancin kare haƙƙoƙin fasahar ƙirƙira kamar yadda ƙasashe mambobin OAPI suka buƙaci haka. Dangance da haka, ofishin kula da wannan aiki a fuskar ƙasar Nijar ya tsara ayyuka da dama waɗanda suka haɗa da yaɗa fasahohin ƙirƙire-ƙirƙire a kafofin sadarwa da kuma wayar da kai da ba da horo da ƙara ma juna sani, hasali ma zuwa ga jami'an ma'aikatun ministoci daban-daban da kuma 'yan jarida, da ma ƙirƙiro da wani dandali na musamman na musanyen fasahohi da shawarwari tsakanin kamfanoni da masana'antu da jami'o'i da manya-manyan makarantu na ilimi da kimiyyar fasaha. Ministan ya ce take na shekarar bana da aka riƙe take ne wanda zai ba da damar cimma wannan guri na ƙara haɓaka arzikin kamfanoni da masana'antu da kuma kare haƙƙoƙin masu fasahar ƙirƙira a duk faɗin nahiyar Afirka gabaki ɗaya, hasali ma a nan Nijar, kamar yadda gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta ƙasar Nijar ta ɗau niyya da matakai domin tabbatar da haka. Bisa ga haka, ministan ya ce gwamnatin ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen lunka ƙoƙari saboda a samu a buɗe hanyoyi daban-daban na ƙara bunƙasa kasuwanci tsakankanin ƙasashen nahiyar Afirka, bisa ga irin yadda ma aka riga aka girka tsarin nan na kasuwar bai ɗaya ta ZLECAf da kuma sauran fasahohi daban-daban waɗanda za su taimakawa wajen ƙara ƙaimin girka kamfanoni da masana'antu masu zaman kansu da ma ƙara ƙaimin ƙirƙire-ƙirƙire ta fannin fasahohi iri-iri daban-daban a nahiyar Afirka da ma nan Nijar, waɗanda za su taimaka ma ƙasashenmu wajen bunƙasa tattalin arzikinsu, in ji ministan kasuwanci.
Daga nan babban birnin Yamai za mu nufi da ku jihar Agadez, wato inda gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bulama Isa ya kai wata ziyara a ma'aikatun da ke kula da raya karkara da kuma ma'aikatan da ke kula da tattalin arziki na wannan jiha. Ibrahim Sumaila daga Agadez ya iko mana da wannan rahoto.
Sassan maye-mayen ma'aikacin nan jihar Agadez ne na gwamnati na raya karkara da masu ƙoƙarin shigar kuɗi a cikin aljihun ƙasa. A yau da safen nan gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibra Bulama Isa ya kai wa ziyara, inda yake tare da rakiyar wakilan kusoshin jami'an tsaro na jihar Agadez da tawagar da ke a kara shi. Manufa ga wannan ziyara ita ce na ganin cikin waɗanne irin halayya ne suke cika ayyukan nasu. A lokacin da ya zo ƙarshen wannan ziyaratin, gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibrahim Isa ya tabbatar da cewa ya je ne ya ga cikin waɗanne irin halayya ne suke cika aikin nasu na bunƙasar wannan jiha ta Agadez da ƙasa baki ɗaya. Mataimakin shugaban majalisar shawara ta jihar Agadez na biyu na ƙarin haske akan wannan ziyara ta gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibrahim Isa.
Ya gare mu ga duk service wanda mun zai tare da gwamna, wagga fitar da mun yi mu da kanmu ta kama mu na ƙwarai har mun ka gane da matsalolin da adda kwai cikin servisosin da mun ka shiga duka. Vraiment yawancin matsalolin duka matsalolin ma'aikata ne. Mutanen da mun ka gani suna aikin su fisibilillahi, sun ɗauki niyya mai kyau, amma suna so a kama musu. A kama musu cikin haraka aikin su don su samu su kama ma iko, su kama ma collectivité territoriale, don mutane duk su gane da wanga aiki, aiki ne mai amfani. Wannan aikin ba mu samu amfanin shi sai an samu duka ma'aikatan ga sun shiga ko ina cikin jiha ta Agadez. Kamar yawancin ma'aikatocin da muka shiga duka niveau regional ne kawai suke cikin, wasu department ba su da ma agent. Kamar yadda gwamna ya ce, mutum dan ya sai tambar ta jika 5 sai ya fito daga Ingal ko Adarbissanat ya zauna a Agadez ko Ciro dan ya samu tambar. Wannan gaskiya bai kamata ba. Ya kamata a nemi dubarorin da ya kamata duk a kai service kin ga kusa da talakawa don a rage musu wahalar da suke nan gayi cikin harka rayuwarsu ta yau da gobe. Vraiment mun gode ƙwarai ga mutane sun ka karɓe mu, sun ka gwada kwatanta mana aikin su, ya buɗe muna kai, ya waye mu, ya gwada mana hanyoyin da ya kamata mu kama musu, kuma sun kwatanta mana akwai mutanen da ake affecté a ce musu zo Agadez kuma ba su son zuwa. Wannan abu ne wanda ya kamata a diba da kusa, a nemi a samu mishi solution. Agadez Niger ce, kuma alhamdulillah yau Agadez duk abin da adda kwai mutane suna iya zuwa su yi aiki, mutane suna iya zuwa su kama ma talakawa, mutane suna iya zuwa su taimaka ma ƙasarsu, su taimaka ma jihar ga. Vraiment kiran da gare mu kenan ga.
Ga matasa da kadurori, mutane su yi ƙoƙari su zo su yi occupant postotin ga dan a kama ma ƙasa, a kama ma cigaba al'umma, cigaba ƙasarmu.
A duka inda ya ziyarta, gwamnan jihar Agadas ya yi yabo da ƙarin kuzari a wajen ma'aikata na sakoshi daban-daban na gwamnati bisa ƙoƙarin da suke yi wato zuwa ga ƙasa da kuma al'ummata baki ɗaya.
Daga jihar Agadez za mu nufi da ku jihar Diffa, inda mai martaba Sarkin Maine-Soroa ya yi wani tsokaci dangane da wato takunkumin da ƙungiyar CEDEAO ta kakaba ma ƙasar Nijar, tare da yin barazanar wato kawo mata hari, kamar yadda za ku gani.
Mu abin da zan ce a matsayina na sarkin gargajiya, wannan abu ne wanda suka ɗauke shi cikin gaugawa, cikin rashin lissahi, kuma cikin rashin sani. Amma su da kansu yau sun sani, sai dai su kiya, tunda sun gani, tunda wannan abu ne wanda Allah ya kawo shi. Iya harkan iko hannun Allah yake. Allah yake ba wanda ya ga dama, ran da ya ga dama, kuma ya kwaci ran da ya ga dama. Don babu wani wanda zai fushi da ikon Allah, sai dai wawa. Ba za ka yi fushi da ikon Allah ba. Allah ne ya kawo shi. Kowa Allah yake bashi, kuma lokacin da Allah ya kaddara zai tayi mutum, dole ne zai tayi. Ko Nijar wannan duka yau kun ce ba ku so, in Allah ya ce shine shine. In kun ce duka kuna so, Allah ya ce ba shi ba ne, ba shi ba ne. Babu wanda yake fushi da ikon Allah, kuma banda wanda zai yi gaba da Allah, baya yiwa ne. Su wayannan mutane harkan su ne ba su sani ba. Lalle suna cewa su masana ne, amma jahilai ne. Duk mutanen da suka gani suka ɗauka wannan takunkumin a cikin jahili ne muka ɗauke su. Ba mu ɗauke su a masu hankali ko masu ganiya ba. Inda mai ganiya ne, inda wanda ya karatu ne, to ya kamata ya san da abin da Allah yake yi. Kuma duk abin da suka azama Niger, wayannan kungiyan guda biyu na ECOWAS CEDEAO da UEMOA, su da kansu yau bai sake wani abu ba a nan wurinmu. Za mu ce mu dai bai sake ba, bai sake ba. Don saboda yau duka mutanen da suka yi sun riƙe himmansu, sun zamna. Da niyya aka yi a kakkaba takunkumi don saboda talakawan kasa su ce ba su yarda ba da iko Allah. To su kuma talakawa ba ruwansu, wanda Allah ya ba su da shi za su yi aiki. Suka riƙe himmansu, suka zamna cikin himmansu, ba su gwada ba wannan abin ya musu ciwo ba, abin da ya sake gare su. Mu dai na wajenmu Nijar da Nijar shine muke iyaka. Lalle an rufe, amma an ka diba bai yiwuwa ka ce dan Nijar bai taya ko dan Nijar bai taya. Yau in ka gani kasuwa ne, Nijar nawa za su suka zo yanzu kasuwa ne a Gaidam, Nijar nawa suka tai. Ba ka iya bambanta dan Nijar da dan Nijeriya. Kowane kabila an ka ɗauka, an ka gane shi da hullan shi da rigan shi, duk iri guda ne. Muna goyon baya duk wanda Allah ya ba mu shugaba, muna goyon bayan shi. Allah ne ba mu shi, kuma muna so kowane ne Allah ya ba mu. In Allah ya ba mu shi, Allah ya sa shi ne mafi alheri a wajen. Babu wani matsala da za mu yi, za su yi kunya. Sun ɗauka sun sa takunkumi, amma takunkumin nan bai kashe kuma bai bata. Damana ne Allah ya ba mu, ai ba su isa su hana na Allah ba. Ai da kana zuwa ka gani hasi nawa ne a cikin gonaki, dawa nawa a cikin, gero nawa a cikin gonaki, gujiya nawa a cikin gonaki, wake nawa a cikin gonaki. Su zo su ɗauka mana, tunda ba su isa su hana Allah ya ba mu ba, ba su isa su hana Allah ya ba mu iskan da za mu yi lumfashi ba, su isa su ba mu ruwan da Allah zai ba mu mu yi aiki ba. Allah ya ba mu arziki. Kar su yi tsammani sai da su muke, a'a, ba da su ba ne. Lalle wani harkan can daban na kasuwanci ban sani, amma abin da jama'a za su ci, mu ne yau muke ɗauka daga dabba da abin da arzikin noma. In ka ɗauka duka Niger na Niger, Nigeria ke shiga. Mu dai wajen mu duk ka gani daga bakin Chadi zuwa ka je ka kai da iyakanmu na jihar Diffa, ba wani commerce muke da cikin Niger ba. Duk abin da muka san albarkatu da muka samu, Nigeria ke shiga. Don ka kar a yi tsammani ke in an rihe Nigeria mu ba abin da zai same mu. Na malamai, kiran da nake ƙoƙarin nasu su kara sun yi, kuma mun san da sun yi, kuma kowa ya sani da sun yi, kuma duk abin da suka yi kowa ya sani karbabbe ne. Tunda har yanzu babu wanda ya tsara wani ihu ya ce a na masu ko na ji ciwo ko wani abu, babu shi. Roƙon da suka yi Allah ya karɓa. Ba sani ba ma in akwai takunkumi. To mun gode ma Allah. Mutane sun yi alkawali Za su afka mana da yaki sati guda, yau fiye da kwana 40, Allah bai ba su sa'a ba. To mun tabbata da cewa abin da malamai suka yi, mun gode musu, kuma Allah ya ba su lada aikin da suka yi. Kuma muna kara tambayansu su kara roƙo Allah har komai ya zo daidai. Kuma abin da muke so wajen malamai, lalle da an cuce mu. Dama ba a ci gari sai da dan gari. To an haɗu da yan gari an ci gari. Amma yanzu abin da muke so, wannan kamar rijiya ne, in ka fara tona in baka samu ruwa ba ka bari, kai aikin banza kenan. Don kuma muna so a ce malaman nan su ci gaba har a ce mun wadatas bisa kowane fanni. Shine muke so, banda nake so wajen malamai. Kuma saboda wannan ne na kiraye su don mu gana da su, su sani kar su bari, su ci gaba har Nijar ya wadata. Kuma shi jama'a na Nijar mun gode musu. Wajen mu wannan kowa ya riƙe himma. Da an ce a karaje kara yi menene, babu wanda ya yi wani roko, babu wanda ya yi wani kuka. Mun gode Allah, sun riƙe himma don su tabbatar da cewa wannan takunkumi wani abu wai ba Nijeriya yake riƙe mu ba, a'a, ba haka ba ne. Complementarity ne, muna karuwa da su, suna karuwa da mu. Kar a yi alfahari a ce a in babu Nijeriya mu babu, a'a, ba gaskiya ba ne. In babu Nijeriya mu akwai mu, in akwai Nijeriya mu akwai mu. Mu ma suna karuwa da mu, mu ma muna karuwa da su. Don cudayya ne muke da su. Don kar a yi tsammani ke a an ban mu cudayyan nan za mu mutu ko za mu wase, ban mu wase kuma ban mu mutuwa. Kuma za mu zamna bisa himman namu, kuma Allah ne mai ba da shi zai ba mu.
Daga jihar ta Difa za mu koma da ku jihar Agadez, musamman ma yankin Tibarkatan, inda al'ummar yankin ne suka huto domin nuna goyon bayan su na tare da yin jerin gwano na nuna goyon bayan su ga mambobin majalisar ceton ƙasa dangane da halin da ƙasar mu ta ke ciki. Bizo Abubakar ya shirya mana rahoto a kai.
A wannan hitowa da suka yi a ranar yau ɗin nan Laraba, al'ummar karkarar Cibarkatan sun ƙara tabbatar ma jami'an tsaron ƙasar Nijar goyon bayan su 100% bisa ga matakan da suka ɗauka na ceton Nijar a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani yake gabanta. A jawabin da suka yi a wannan taro na gangami da suka kira a ranar yau, al'ummar yankin Cibarkatan sun yi Allah wadai da matakan da sai da yawo ta ɗoka na ƙaƙaba ma Nijar takunkumi, takunkumi na kare tattalin arziki, takunkumi na hana shigowar kaya, takunkumi na hana shigowar magunguna, da ma barazanar da suke ma ƙasar Nijar ta cewa za su kawo mana harin soja. Al'ummar yankin karkarar Cibarkatan gabaki ɗaya suka ce har abada ba za su yarda a yi wa Nijar wannan zagon ƙasa ba. Za su tsayawa tsayin daka domin ba da muhimmin goyon baya cikakke ga jami'an tsaron ƙasar nan da ma al'ummar Nijar gabaki ɗaya da suka fito kwansu da kwarkwata a cikin jihohi da sassa daban-daban na ƙasar nan wajen tabbatar da goyon bayan su ga wannan mulki na sojoji da suka yi wannan juyin mulki. Su ma suka ce a shirye suke domin ceton ƙasa, a shirye suke domin tabbatar da dogadugan Nijar akan neman incin kanta, neman incin kai na al'umma, neman incin kai na ƙasa da kuma kare kadarorin Nijar, arzikinta na ma'adanai da dai sauran abubuwan da za su taimaka ma ƙasar nan wajen buɗe hanyoyi daban-daban na ci gaban ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar al'umma a nan gaba.
To madalla, daga jihar Agadez mu dawo da ku a nan babban birnin Yamai, inda nan kuwa ƙungiyar mata ce masu gwagwarmayar tabbatar da 'yancin kan ƙasa na dindindin. A yau suka fito suka taru wuri guda domin fitar da wata sanarwa. Sanarwa ce ta nuna goyon baya ga mambobin majalisar ceton ƙasa ta CNSP.
Muka yi fitowa ta yau don saboda dalilai biyu zuwa uku. Na farko, mun nuna baƙin cikinmu zuwa ga abin da take-taken France da mabiyanta suke so su ma Niger. Kuma mu tabbatar da cewa mu mata ne, amma mun sa wandon ƙarhe, mun yi ɗamara, kuma mun mai da Niger katanga ƙarhe. In ya taka ko suka taka za su gani, ba maza mu ba, mata ma za su ga irin abin da za su iya aikata musu. Mun ce muddin ɗan Faransa ko shugaban Faransa ya sa aka taɓa Nijeriyan guda tak, mu ma zan mu yi abin da sai ran shi ya ɓaci.
Sai sun raina kansu. Dan saboda shi ne muka ce ma Nigerian mazauna a Yamai da kewayenta su fito ranar Juma'a. Za mu fito Juma'a da sahe ƙarfe 8, mu haɗu a Rond-Point Escadrille, wanda ake kira da Rond-Point de la Résistance. Mu haɗu a can da sahe, kuma mata ne muke kira gare su, wannan gangamin na mata ne. Kowace ta zo da tabzinta, mu yi ta musu la haula wala quwwata. Allah ya kama mana mu yi waje da su. Kira na biyu na Asabar ne, ƙarfe 2 na marece, muke kiran maza da mata da yara mazaunan Yamai da kewayenta su halarci babban taron gangami wanda za mu yi kaɗe-kaɗe, bige-bige, duk wani abin da zai hargitsa hankalin nasara ya ji wurin bai son shi, shine zan mu yi a ranar. Sai sun gaji sun bar mana garinmu. Mun ce ban ma son zama tare da su, kenan su shafa mana lahiya su bar mana, tunda garin ba mu haɗa ba tare da su, su ba 'yan garin ba ne. Wannan Niger ta 'yan Niger ce, ba ta 'yan Faransa ba ce. In ka ce mutum kana hulɗa da shi kuma gobe baka so, ba ya da 'yancin ya ce dole sai ya zauna a ƙasan ka, tunda ba dole ba ne. Kuma muna da 'yancin mu fidda su. Mu 'yan Niger mun ce ban ma so, dan ci gaban ƙasar mu batta yiwuwa tare da Faransa.
Daga birnin Yamai za mu nufi da ku wato jihar Dosso, inda nan kuwa al'umma musulmi ne na gundumar Loga suka tattaru domin yin salloli tare da karatun Alkur'ani mai girma na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sabko ma ƙasar Nijar da alferinsa, tare da roƙon Allah ya shimfiɗar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Abokan aikinmu daga Doso sun ƙara mana bayani.
Babban masallaci da ke cikin birnin Loga a cikin jihar ta Doso. Nan ne aka gudanar tun sanyin safe wannan mahimmancin karatun Kur'ani mai sarki, kuma da addu'o'i na fatan Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kawo kwanciyar hankali a cikin faɗin ƙasa. Wannan tsari ne daga sarkin kantancin Loga, idan za ku da ya ce ya kamata su ma su kawo nasu goyon baya da gudunmuwa zuwa ga wannan babban majalisa wanda ke da jagorancin General Abdurrahman Tchiani, kuma da sauran makarabansa wanda suke faɗika tashi na ganin cewa an hudo 'yancin kasanmu. A dangance da wannan jawabai duka, ga bayani daga wannan babban darakta na jami'an polis, shine Hamisu Jauda, ga dai maganarsa.
Mun gode Allah Ta'ala da ya sa muka gamu a wannan babban wuri, masallaci, da za a roƙi Allah Subhanahu Ta'ala ya yaye mu tsoron da muke ciki, ya ba mu abin da muke so cikin albarkashi. To wannan abin da kowa ya san da ƙasarmu cikin halin ta shiga. Wannan abin kuma mun yi shi ne saboda umarnin manyanmu, shugaban ƙasa na CNSP, RPG, président de la transition, da sunan gouvernement kinsu gaba ɗaya, dalilinsu, dalilin gaban da suka ja don ƙasarmu ta ci gaba, muka samu damar halara wannan gurin mu roƙi Allah da duka wannan abin da muka zana na baya. To malamai sun riga sun waɗi, sun jayo aya, sun ce duk abin da ya yi nauyi ya ba mu tsoro, mu ci gaba da astaghfari. Shi ne wannan jama'a gamuwar da aka yi, wannan gamuwa ce mai alheri, gamuwa ce mai albarka, kuma insha Allahu Rabbi Allah zai yaye mu hawayenmu. Allah ya sa wannan umarni da manyanmu suka sa gaba, Allah ya kama musu gaba ɗaya. Lalle wagga addu'a ita ce makami. Ba mu da ƙarfi, Allah makaminmu shi ne addu'a. Allah ka karɓa mu, ka sa ƙasarmu ta ci gaba. Allah ka jagorancin manyanmu, babban nihi nasu na alheri, ka kama gaba ɗaya, ka yaye mu tsoron da muke ciki, kuma ka karɓi roƙonmu, ƙasarmu ta ci gaba. Kwanciyar hankali ya tabbata. Kuma an yi zancen damana, Allah ya sauko mu damana mai albarka, tunda an ce ruwa ana buƙatar shi. Allah ka karɓi halinmu. Allah ka ba mu sa'a wannan damana ta yi albarka, kowa ya ji daɗi ya wadata.
Bayan wannan jawabi nasa, lalle wannan al'umma wanda suka kumshi musamman ba da ƙarfi a fanni na addinin Musulunci, maza da mata da yara kanana, sun halarta ne a wuri guda don mai da hankali bisa kan wannan karatun Kur'ani mai sarki da addu'o'i da roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kawo nashi taimako da goyon baya zuwa ga wannan babban majalisa na wannan ƙasa, musamman a dangance da wannan faduka tashi da kokowa da aka sa gaba na ganin cewa an hudo ƙasa mu cikin kakanikayi.
Daga Doso za mu nufi da ku jihar Damagaram, inda nan ma ake ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma tare da yin salloli na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sabko ma ƙasar Nijar da kwanciyar hankali da shimfiɗar mana da zaman lafiya tare da tabbatar da damana mai albarka.
A garin Mata Mai su ma ba a bar su a baya ba wajen wato yin sallah gami da yin addu'o'i na roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zamnar da Nijar lahiya, kana kuma wato ya bata arziki, arziki mai albarka wanda haɗiyan ɗiya za su ci moriya. A wurin wannan sallah an samu halartar hukumomi na bariki da na gargajiya gami da al'ummar wannan gari da suka fito da fifi domin yin wannan sallah gami da addu'o'i. Mai daraja Sarkin Kance yana mai cewa.
Kuma mu kuma ba mu da wani abu da muka riƙe, ba mu wani abu da aka kama, duk ƙasar na addu'an nan ce. Kenan alhamdulillah, ita ce muke kira ga jama'a a ci gaba da yin ta. Ba sai jam'i ba ko wannan, ko da sallah ce mutum ɗaya shi ko a masallaci ko a gida, to ƙasar nan tamu tana buƙatar addu'an nan. Kenan muna fatan wannan abubuwa duk da ake yi da yake da yana tayar mana da hankali, muna fatan Allah ya maida mana shi alheri ne. Kuma muna tsammanin insha Allah abin nan zai zama alheri. Wannan abu duk da ya zo ya faru, a matsayinmu na musulmi kowa ya dangane ya san Allah ne ya kawo shi, kuma shi Allah nan da ya kawo wannan lamari kuma shi za ya hudda mu. Kenan mun dage da addu'an nan, insha Allah za mu huta. Kuma duk cikin kangin da aka sa ƙasa wannan, amma alhamdulillah sai mu yi wa Allah godiya.
Domin ba da ƙarfin gwiwa zuwa ga wato wa'innan malamai da ma al'ummomi na wannan gari na departament kin Kance, musamman ma kominikin Mata Mai, prefe na wannan departament shi ma ya yi jawabi kamar haka.
Wannan abu wa kai ne. Idan ƙasar nan tana cikin wata matsala, matsalar ta mace mu duka. Kenan mu duka ne ya kamata mu zo mu haɗa hannuwanmu, kowa ya sa hannun shi cikin hannun ɗan uwa ne, mu kama mu yi gaba don ƙasar nan ta tsira. An nemi a sanya mu cikin matsala, amma Allah yana mana maganin abin. Duk da an ce na an sa takunkumi, na an sa takunkumi, har yanzu babu mutum Nijar ɗaya wanda aka ce yunwa ta kashe. Sai mu godiya ga mahukuntan ga da Allah ya ba ikon jagorancin ƙasar nan, kuma suke nan wurin suna yin bakin ƙoƙarin su don al'umman nan ta kwana lahiya ta tashi lahiya. Muna musu godiya kuma da Allah Ubangiji ya yi musu jagora.
Duka-duka a nan za mu yi sallama da ku game da labaran na wannan lokaci wanda na gabatar muku da su, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.